Ƙara cewa wai addinin Musulunci ba da hankali ake aiki ba. Yanzu kai baka tsoro waɗanda ba musulmi ba su ji labarin addinin mu ba da hankali ake aiki ba? Eh, to in suka ce addini ne na mahaukatawa, ai ba su yi laifi ba. To hankali, malam, shine gaba addini, sai in akwai shi sannan abu ya yiwu. Daga inda baka da hankali, shari'an ma ta sauka akan ka, dan uwa. Kai, hatta Fir'auna rishin aiki da hankali yasa ya ce azaba. Domin haka Allah mai girma ɗaukaka ya bayyana da Annabi Musa ya zo yana tambayar su, suka tambayi Annabi Musa suka ce, wai wane ne Allah? Sai Allah ce, qala rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum ta'qilun, in kun kasance kuna hankalta. Ashe da bai yi aiki da hankali ba ne ya fada bala'in da ya fada. Yan wuta ma da suka shiga wuta suka ce, ka rishin aiki da hankali ya cuce mu. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Suka ce law kunna nasma'u, da mun kasance muna ji in an yi wa'azi muna saurara, aw na'qilu, ko kuma muna hankalta, ma kunna fi ashabis sa'ir, da ba mu zama daga cikin yan wuta ba. To ina kai yanzu da kake cewa kai aiki da hankali? Yanzu da hauka zan yi aiki kenan. Shi ne na tabbata hankali bai da kishiya sai hauka, hauka kuma bai da kishiya sai mi? Sai hankali. Saboda haka kenan aiki da hankali wajibi ne, dole ne. Kuma ka san akwai wani abu daga cikin su masu ikirarin suna, akwai waɗanda su kuma munafukai ne, su ba su iya hitowa su ƙaryata Muslim ƙarara da ya ruwaito iyayen Annabi na wuta, sai dai su riƙa rara gehe, sai su riƙa mawai.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Allah ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi. Ubangiji ka nuna mana tafarkin bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta, Annabi manzon tsira, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda duk ya imani da shi ya bi shiryarsa, to wannan ya dace, wanda ko ya saba masa ya juya masa baya, to wannan yana daga cikin hasararru na duniya da lahira. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon bi. Ya Ubangiji, dukkan wani mai neman shiriya, Ubangiji ka datar da shi. A wannan karo mun ci karo da bidiyo na Yahaya Dan Masussuka da yake bayani akan hankali, wanda kwata-kwata Yahaya Dan Masussuka bai fahimci yadda al'amura suka dosa ba, bai fahimci Alkur'ani ba, yana wa Alkur'ani hawan kawara, yana faɗin abin da yake na son zuciyarsa da kuma son ransa game da Alkur'ani mai girma. Haka ya janyo masa ɓacewa ga barin tafarkin gaskiya, kuma ya janyo masa kiran mutane zuwa ga ɓata, domin yana kiran mutane ne zuwa ga fahimtarsa, ba zuwa ga fahimtar Annabi Muhammad ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Darasi da zamu koya wa Yahaya Dan Masussuka, zamu takaita ne iya cikin Alkur'ani mai girma. Hankali ya kasu gida biyu: akwai hankali na halitta, sannan kuma akwai hankali na shari'a. Hankali na halitta shine Ubangiji subhanahu wata'ala wanda ya sanya wa ɗan adam. Kowane ɗan adam yana da wannan hankali, wato ya bambanta da sauran halittu na dabbobi da ƙwari da sauran tsuntsaye. Ubangiji ya faɗa cewa wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Ubangiji shine fitar da ku daga cikin cikin iyayenku, la ta'lamuna shay'an, ba ku san komai ba. Waja'ala lakum, wa Allah ya ce waja'ala lakum as-sam'a wal absar wal af'ida. Ubangiji ya sanya muku ji, ya sanya muku gani, ya sanya muku tunani, don ku yi amfani da waɗannan kafa guda uku ku samu hankali. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa dangane da al'ummatan da suka gabata. Allah ce walaqad makkannahum fima in makkannakum fihi. Hakika mun ba su iko irin ikon da ku ba mu ba ku ba. Har Ubangiji ya ce waja'alna lahum sam'a, muka sanya musu ji, wa absaran, muka sanya musu gani, wa af'ida, da kuma tunani. Sai dai fama aghna anhum sam'uhum, jin su bai wadatar da su komai ba. Ubangiji ya ce wala absaruhum, haka nan ganin su bai wadatar da su komai ba. Wala af'idatuhum, tunanin su bai wadatar da su komai ba. Me yasa? Allah ya ce idh kanu yajhaduna bi ayatillah, saboda sun kasance suna inkari, suna musa ayoyin Ubangiji subhanahu wataala. Wa haqa bihim ma kanu yastahzi'un, abinda suke wa isgilanci ya auku a gare su. Waɗannan ayoyi guda biyu sun nuna mana cewa kowane ɗan adam Allah ya bashi tunani, Allah ya bashi hankali da zai iya fahimtar gaskiya. Da wannan hankali mutum yake iya fahimtar abin da zai amfane shi ya kusance shi. Da wannan hankali mutum yake iya fahimtar abin da zai cutar da shi a zahiri ya ƙaurace masa. Dukkan wanda ba shi da wannan hankali, to ana lissafa shi ne daga cikin mahaukata, wanda ko shari'a ta ɗauke alƙalami akan duk mutumin da yake da taɓin ƙwaƙwalwa, wanda yake da matsala na fahimta, wato wanda yake da matsala na ƙwaƙwalwa kenan. Saboda haka shari'a ba ta kallon waɗannan a matsayin tawaya. Mu tafi bayani akan hankali na biyu. Hankali na biyu wanda shine hankali na shari'a.
Wanda wannan yana samuwa ne idan mutum ya amfani da hankalinsa na halitta, to sannan kuma sai ya fahimci hankali na shari'a, amma duk da dacewar Ubangiji Subhanahu wata'ala. Wannan hankali ana samun shi ne ta hanyar duba zuwa ga ayoyin Allah da tadabburin ayoyin Ubangiji Subhanahu wata'ala. Wannan sai bayu zuwa ga mutum ya yi imani, ya gaskata abin da Ubangiji ya faɗa, ko da ko ya ci karo da hankalinsa na ɗabi'a, ko da ya ci karo da hankalinsa na halitta. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya faɗa cewa wa sakhkhara lakum al-laila wan nahara wash-shamsa wal qamara. Ubangiji ya hore muku dare da yini, ya hore muku rana da wata. Wan nujumu musakhkharatin bi amrihi, hakanan taurari ababen horewa ne, wato bi amrihi, da umarninsa. Sai Allah ya ce inna fi dhalika laayatin liqaumin ya'qiluna. Lallai cikin haka akwai ayoyi ga mutanen da suke masu hankali, inji Ubangiji. Wannan ba ana nufin hankali na gama garin hankali ba, a hankali na fahimtar shari'a, inji Ubangiji Subhanahu wataala. Allah ya ce wa min ayatihi yurikumul barqa khawfan wa tama'a. Yana daga cikin ayoyin Ubangiji yadda Allah yake nuna muku walƙiya da tsawa daga sama. Allah ya ce wa yunazzilu minas sama'i ma'an, kuma Allah yake saukar da ruwa daga sama. Fa yuhyi bihi al-ardha ba'da mautiha, sai Ubangiji ya raya ƙasa bayan mutuwar ƙasa din. Sai Ubangiji ya ce inna fi dhalika laayatin liqaumin ya'qiluna. Lalle cikin faruwar haka akwai ayoyi liqaumin ya'qiluna, ga mutane waɗanda suke masu hankali. Nan ba ana nufin gama garin hankali da Allah ya ba kowa da kowa ba, ana nufin hankali da mutane suke da shi na shari'a kenan, wanda da shi suke gane ayoyin Allah, kuma da shi suke yin imani su sallama wa umarnin Ubangiji Subhanahu wataala, ko da abin da Allah ya faɗa ya saba wa tunaninsu na halitta. Kishiyar wannan hankali shine kafirci, kishiyar wannan hankali shine munafurci, kishiyar wannan hankali wato shine zindiƙanci. Duka wanda bai dace da wannan hankali ba, hankali da za a nuna masa ayoyi ya bayu ko ya masa jagoranci zuwa ga imani, duka wanda bai samu wannan hankali ba, to yana daga cikin kafirai, zai zamanto daga cikin munafikai, zai zamanto daga cikin zindiƙai. Yan uwa, a wajen Yahaya ɗan Masussuka, shi al'amuran sun rikice masa, ya kasa gane, ya kasa bambance tsakanin wancan hankali na halitta da kuma hankali na shari'a. Ko shakka babu ana iya samun cin karo tsakanin hankali na halitta da kuma hankali na shari'a. Shari'a ta bada labarin wani abu, kai ko abin ya saba wa hankalinka. To abin da ake bukata shine ka ajiye naka hankalin, ka ɗauki hankali na shari'a. Shari'a za ta iya bada labari ko hukunci kan wani abu wanda mutum zai auna da hankalinsa, sai ji cewa wannan abin kwata-kwata bai dace da hankalinsa ba. Da haka wannan baya nufin cewa mutum ya karyata, ko da ya saba wa hankalinka, aje hankalinka, hankalinka ya zamanto shine mai bi ga ayoyin Allah da kuma maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Za ka iya samun mutum yana da wancan hankali, hankali na halitta, domin ba mahaukaci ba ne, ya san ci, ya san sha, ya san ya fita ya je ya nemi abinci. Wani ma lokacin zaka samu basarake ne mai kuɗi, mawadaci, wanda yake da al'umma da suke ci a ƙarƙashin sa. To amma kuma Ubangiji bai datar da shi hankali na shari'a ba. Haka zai rayu yana amfani da wancan hankali nashi, yana ci yana sha, amma ya rasa hankali na shari'a, wanda wannan dole zai tilasta masa shiga cikin wutar jahannama. Ya ƴan uwa, lokacin da mutum ya gabatar da hankalinsa akan shari'a, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya gabatar da, wato Ubangiji ya bayani akan wani abu na hankali ko ya kore hankali ga wasu mutane, ai yana nufin ya kore musu hankali na shari'a, ba ya kore musu hankali na halitta ba. Domin da a ce Ubangiji ya kore musu hankali ne na halitta, to da sai ya zamanto suna da uzuri a gaban Allah, domin dukkan wanda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya jarrabe shi ba shi da hankali na halitta, to wannan ai kaga shine mahaukaci wanda babu alƙalami a kansa. Don haka Fir'auna, lokacin da Annabi Musa ya tashi masa bayani wane ne Ubangiji, ya ce qala rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma, Ubangiji na shine ubangijin mahudar rana da mafaɗanta da abin da ke tsakaninsu. Annabi Musa ya ce in kuntum ta'qiluna, in kun kasance kuna da hankali. Annabi Musa ya kore musu hankali, amma wani hankali Annabi Musa ya kore musu? Ya kore musu hankali ne na shari'a, ba ya kore musu hankali na halitta ba, domin suna da hankali na halitta, suna iya gane abu kaza daidai ne, abu kaza ba daidai bane, wanda yake da nasaba ko yake da alaka da rayuwarsu. Don haka babu wanda yake zargin Fir'auna cewa mahaukaci ne mai taɓin hankali. Kowa ya tabbatar cewa Fir'auna yana da hankali, amma hankali da ake kore masa wato shine hankali na shari'a. Hakanan aya da Yahaya ɗan Masussuka ya kawo akan kafirai wanda za a shigar da su ta jahannama ranar gobe alkiyama. Za a tambaye su, shin manzanni ba su zo muku ba da shari'a da daidai? Za su ce eh, qad ja'ana nazirun fakadzabna, lallai manzanni mai gargaɗi sun zo, to amma sai dai mun karyata. Har daga ƙarshe suke cewa law kunna na'qilu aw law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir, da mun kasance muna ji, aw na'qilu, ko dai muna da hankali, ma kunna fi ashabis sa'ir, da ba mu kasance daga cikin ma'abota wutar sa'ir ba. Anan ba ana kore musu hankali wanda kishiyarsa shine hauka ba. Hankali da suka kore wa kansu a cikin wutar jahannama suna nufin hankali na shari'a. Domin ka duba abin da suka faɗa, suka ce law kunna nasma'u, da mun kasance muna ji. Ai suna da kunnuwa suna ji.
To amma ji anan ana nufin ji na shari'a. Don haka hankali ma anan ba ana nufin hankali na halitta ba. A suna da hankali na halitta, domin suna kere-kere, suna iya bada amsa ma a wasu lokuta. Ashe kaga suna da hankali na halitta, amma hankali da suka kore wa kansu har ya janyo musu da na sani a cikin wutar jahannama, wato shine hankali na shari'a. Yan uwa, za mu tafi gaba na gaba. Yayin da aka samu cin karo tsakanin hankali na halitta da kuma hankali na shari'a, ma'ana Ubangiji ya bada labarin wani abu ko ya hukunci akan wani abu, sai ka auna wannan hukunci da kwakwalwarka, sai ka ji cewa wannan hukunci bai dace da hankalinka ba, to yanzu ya za ka yi? Ko Ubangiji ya bada labarin wani abu, sai ka auna shi da tunaninka da halitta, wato hankali irin naka na halitta, sai ka ga abin bai dace da kwakwalwarka ba, to yanzu ya za ka yi? Ƙaryata Allah za ka yi saboda abin bai dace da kwakwalwarka ba? Idan ka ƙaryata Ubangiji subhanahu wataala, to wannan baka da bambanci da kafirai. Idan kuma ka gaskata abin da Ubangiji ya bada labari, ko da ya saba wa hankali irin naka, to wannan kana daga cikin muminai. Za mu bada wato a faɗin Ubangiji subhanahu wataala lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo wa mushrikai, ya ce da su, lallai abin bautar ku abin bauta ne guda ɗaya, ba ku da wani abin bauta kuma bayan sa. Kamar yadda Ubangiji yake cewa, kul innama yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid, lallai ku sani an wahayi a gare ni in sanar da ku cewa abin bautar ku abin bauta ne guda ɗaya. Fa hal antum muslimun, shin za ku miƙa wuya ku zamanto musulmai? Da aka faɗa musu wannan, sai suka auna shi da hankali irin nasu, da tunani irin nasu, sai suka ga kwata-kwata bai dace da hankalinsu ba, bai dace da tunaninsu ba. Me biyo baya? Abin da ya biyo baya, su mayar da martani wa manzon Allah, suka ce, a ja'ala alihatan ilahan wahida, yanzu za mu tara alloli da yawa mu aje su a gefe, mu sanya Allah abin wato guda ɗaya abin bauta? Suka ce, inna hadha la shay'un ujab, wannan wani abu ne wanda ke cike da ban mamaki. Me yasa abin ya ba su mamaki? Saboda sun auna shi da tunani irin nasu kuma bai hau kan tunaninsu ba. Sun auna shi da wato da hankali irin nasu kuma ya saba wa hankalinsu. Don haka suka yi wurgi da shari'ar Ubangiji, suka yi wurgi da hankali na shari'a, suka fifita hankali na halitta. Hakanan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labari dangane da Iblis. Iblis Allah ya ba shi umarni, kaga nassi kenan karara, Allah ya ce da shi kai sujada ga Annabi Adam. Iblis ya ƙi yin sujada ga Annabi Adam. Me ya hana shi yin sujada? Allah ya tambaye shi, qala ma mana'aka an tasjuda, wato Allah tasjuda idza amartuk. Allah ya tambaye shi, me ya hana ka kai sujada lokacin da na umarce ka? Sai ba da amsa na hankali, kaga yayi watsi da nassi. Nassi shine Allah ya ce ayi kaza, sai ka auna abinda Ubangiji ya ce kayi da hankalinka. Idan bai dace da hankalinka ba, sai kai watsi da shi. To abinda wato shedan kenan yayi. Qala ana khairun minhu, yace abinda yasa ba zai masa sujada ba, na fi shi alkhairi. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, don shi ka halicce shi daga yumɓu, ni kuma ka halicce ni daga wuta. Me yasa Iblis ya bada wannan amsa? Ya bada wannan amsa ne saboda ya fifita hankalinsa akan shari'a. Ga shari'ar Ubangiji da ya bashi umarni kai sujada, amma sai ya auna umarnin Ubangiji subhanahu wataala da hankalinsa, sai ya watsi da shari'a, ya fifita hankalinsa. Wannan ya janyo masa tsinuwa da la'anta, sai ya zamanto Ubangiji ya kore shi daga cikin rahamarsa. Ƴan uwa, wannan duk yana nuna mana cewa ita shari'a, kamar yadda Bahaushe ke cewa, saɓanin hankali ne. So da dama Ubangiji subhanahu wataala zai shar'anta wani abu ko ya bada wani labari, ba wai ana nufin cewa sai ya dace da tunaninka zaka sallama ba, ba wai ana nufin cewa sai ya dace da hankalinka zaka sallama ba. Matukar Ubangiji ya faɗa ko manzon Allah ya faɗa, to a nan lokacin ko da ya saba wa tunaninka, aje tunaninka zaka yi a gefe. Tunaninka ya zamanto mabi ga abin da Allah ya faɗa, tunaninka ya zamanto mabi game da wato ga abin da manzon Allah ya faɗa. In ku baka yi haka ba, zaka zamanto mai tunani irin na shedan, ko ka zamanto mai tunani irin na kafirai waɗanda suka mayar da shari'ar Ubangiji, suka fifita hankalinsu da tunaninsu akan shari'ar Ubangiji subhanahu wata'ala. Za mu ba da wasu misalai da yawa domin hankali ya ɗauka. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labari Annabi Nuhu ya yi shekaru 1000 a duniya. Falabitha fihim alfa sanatin illa 50 aman. Annabi Nuhu ya zauna a cikinsu shekaru 1000 babu 50, yana kiransu zuwa ga gaskiya. Ba da wannan aya ta zo ba, da wani dai zo baka labari cewa na tarar da wani tsoho shekararsa 300 a duniya, na san zaka ce kai, wannan ya saba wa hankali, don haka ba za ka yi da ba, don baka taba ganin wanda ya haura shekaru 150 ko 200 a duniya ba. Amma gashi Qur'ani ya bamu labari. Don haka idan muka ce mu ba mu taba ganin wanda ya shekara 1000 a duniya ba, shikenan sai mu karyata Alqur'ani? Kaga dole za mu gaskata Alqur'ani, mu ajiye hankalinmu a gefe. Ubangiji subhanahu wataala ya bamu labari cewa tururuwa ta yi magana. Hatta idza atau ala wadi namlin qalat namlatun ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'uruna. Ubangiji ya bamu labarin maganar tururuwa. To wannan sai ya zamanto tunda wato bamu ga tururuwa tana magana ba, sai mu ta faɗin Ubangiji. Idan muka auna da hankalinmu, za mu ce a'a, mu fa hankalinmu bai gwada mana yadda tururuwa take magana ba, da haka ba za mu yarda da wannan magana ba kenan. A'a, aje hankalinka za ka yi shine daidai, sai zamanto ka ɗauki abin da Ubangiji ya faɗa, ka yi imani da shi, ka gaskata. To wannan shine imani.
Wato ana jarraba mumini da hankalinsa, ga abin da hankalinka ya nuna maka, ga abin da Allah kuma ya nuna maka. A nan lokacin ake so a gane wane ne mumini na gaske, wane ne kuma mai ƙaryar da'awar imani. Mumini na gaske yakan yi imani da abin da Allah ya faɗa, ko da lokacin da ya auna wannan abin da hankalinsa ya ga bai dace ba, to yana iya ɗaukan abin da Allah ya faɗa ya ajiye hankalinsa a gefe. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labari cewa in yakum minkum 20 yaghlibu alfaini, wato yaghlibu mi'ataini. Idan aka samu mutum 20 a cikin ku, za su yi galaba akan mutum 200. Allah ce wa in yakum minkum mi'a, in aka samu mutum 100 a cikin ku, Allah ce yaghlibu alfaini, za su yi nasara akan mutum 2000. Ko shakka babu, Alkur'ani ya ba mu wannan labari kuma mun gaskata, mun yi imani, tare da cewa in ka faɗa wa wani zai iya cewa kai, wannan fa ba zai ɗauka a cikin kwakwalwarsa ba. Domin ya za a ce mutum 20 za su iya galaba akan mutum 200? Ya za a ce mutum 100 za su iya galaba akan mutum 2000? Wannan kaga bai dace da hankali ba. Abinda hankalinka zai nuna maka shine duk inda aka ce mutane suna da yawa, to an fi tsammanin nasara a tare da su, an fi tsammanin cin galaba a tare da su sama da waɗanda suke yan kaɗan. Amma Qur'ani ya ba mu labari kuma dole mu gaskata. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labari game da tafiyar da manzon Allah yayi, wato subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa. Sarki ya tabbata ga Allah wanda ya Isra'i da bawansa daga masallaci mai alfarma zuwa ga ɗakin Allah mai tsarki, wato Baitul Maqdis kenan. Tafiya ce wanda idan mutum zai yi a wancan lokaci da babu kayan sufuri, zai kwashi kusan watanni yana tafiya kafin ya cimma wannan tazara. Amma Ubangiji ya ce ya yi tafiyar ne da bawansa wato a cikin dare ɗaya. Lokacin da aka faɗa wa mushrikai wannan magana, sai suka auna da tunaninsu, sai suka ƙaryata, suka ce ya za a yi mutum mun kwana da shi ko mun kai maraice da shi, amma kafin gari ya waye ya zo ya ba mu labari cewa wai ya tafi Baitul Maqdis har ya dawo? Da haka sai suka auna maganar da tunaninsu, sun manta cewa Allah ne ya faɗa. To idan Ubangiji ya faɗa abu, to babu dama ka kwatanta shi da hankalinka, dole ka sallama ko da abin ya saba wa tunaninka, ko da abin ya saba wa wato hankalinka. Yana daga cikin dalilai da kafirai suka karyata manzanni, suka ce dan me Ubangiji zai aiko dan adam a matsayin manzo, me yasa bai aiko mala'iku ba? Har Ubangiji subhanahu wataala ce wa ma mana'an nasa an yu'minu idh ja'ahumul huda, babu abin da ya hana mutane su yi imani lokacin da shari'a ta zo musu, illa an qalu, face sun ce aba'asallahu basharan rasula, yanzu Ubangiji zai aiko mutum a matsayin shine manzo? Kaga sun auna abin ne da hankalinsu, domin su hankalinsu ya gwada musu cewa da su ake su karɓi gaskiya, to sai a aiko mala'ika. Wani ya nuna mana cewa a yau dukkanin mutumin da zai fifita hankalinsa akan nassi, ga nassi karara ta zo, da haka sai mutum ya fifita hankalinsa akan nassi, ya yi wancakali da abin da Allah ya faɗa ko ya yi wancakali da abin da manzon Allah ya faɗa, da wannan bashi da maraba da Iblis, bashi da maraba da Fir'auna, bashi da maraba da dukkan wasu arna da aka taɓa yin su a tarihi. Domin su ma sun auna abin da Allah ya faɗa ne da hankalinsu, suka ga bai dace da hankulansu ba, sai suka yi watsi da abin da Ubangiji ya faɗa. Don haka ya haɗa masussuka a duk lokacin da ka ji mun ce ana ajiye hankali a fifita nassi, wato ba muna nufin cewa in kayi haka ka zamanto mahaukaci ba, a bal idan kayi haka ma to ka zamanto cikakken mai imani. Daga ƙarshe zan buga misali da mala'iku. Mala'ikun Allah halittu ne wanda hankali ba zai tabbatar da samuwarsu ba, amma tunda Alkur'ani ya ba mu labari, dole mu gaskata, dole mu yadda. Amma in dai za ka yi amfani da hankalinka ne wajen tabbatar da samuwar mala'iku, to wannan tabbas za ka ta samuwar mala'iku. Amma me yasa muka yarda da su? Me yasa muka yarda da samuwar su? Saboda Ubangiji ya faɗa. Don haka idan Ubangiji ya ba da labari akan wani abu, ko da mun auna shi da hankalinmu muka ga bai dace da hankalinmu ba, to muna ajiye hankalinmu ne mu gaskata abin da Ubangiji ya faɗa. To wannan shine cikakken imani. Allah Ubangiji ka shirya da mu gaskiya ka ba mu ikon bi. Allah ka nuna mana tafarkin bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ubangiji ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon bi. Waɗanda suke da rabo na shiriya, Allah ka shiryar da su. Waɗanda ba su da rabo na shiriya, Ubangiji muna roƙonka ka kare al'ummar musulmi daga sharrin su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.